Wannan shine haɗin da za ku yi ga masu matsalar tashin zuciya. Tashin zuciya, abubuwan da suke kawo su da yawa, kala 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 wuri, amma ba wai magana da abin da yake kawo su muke ba, tunda kun yi tambaya, an tura tambayoyi akan matsalar tashin zuciya da yawa. Yanzu kawai kamar yadda social media ta gada yanzu shine kawai gaya mana abin da za mu yi kawai ka wuce. Eh, zan gaya muku in wuce. Sai a rage kwaɗayi, a rage cin ragada da farfesu, indomi, soyayyen ƙwai, a rage cin ciye-ciyen tsiya, kuma ba a shan magani. Dole ka riƙa samun ƙwarnafi, kana samun tashin zuciya. Abin da za a haɗa ya zamanto an yi amfani da su ga duk wanda suke da matsala na tashin zuciya, banda mai ciki, banda mai ciki, banda mai ciki. So nawa na faɗa? So uku. Domin ita mai ciki wani abu ne wanda yake zamantowa ɗabi'atan na cikin jikinta ne yake kawo mata wannan. So kuma sannan abin da za a haɗa, idan aka ce za a sha shi, zai iya ba cikin matsala. Abubuwa dai za a haɗa a amfani da su ga duk wanda yake samun tashin zuciya, abin da ya sa dattin ciki ne ya jawo wannan matsala. Abubuwa kamar haka guda huɗu su ne rak za a samu a yi amfani da su. Na farko akwai tsamiya, na biyu akwai lemun tsami, na uku akwai albasa, na huɗu akwai kanumfari. To amma ya za ku yi amfani da shi? Za a ɗauko lemun tsami, wato tsamiya afwan, sili ɗaya babba, sai a ɗan ɓaɓɓalla ta, sai a zuba ruwa a jiƙa ta. Za a samu kanumfari kamar rabin ƙaramin cokali, afwan, rabin ƙaramin cokali, teaspoon ɗin nan, to rabin shi, shi ma sai a ɗan daddaka shi, sai a jiƙa shi. Abubuwa biyu a jiƙe, tsamiya da mene da kanumfari. In aka ɗan jijjiƙa su, a sa ruwa kaɗan ba da yawa ba. Sai a guda biyu shi ne albasa da lemun tsami. Ita ma albasa za a iya samun rabi haka ƙarama, sai a raba ta biyu, sai a ɗan jajjaga ta, sai a matsa ruwanta, sai a aje gefe. Sai abu na ƙarshe shine lemun tsami. To shi lemun tsami shi zai zo a ƙarshe, ba dafawa ake ba, a'a. Idan ya zamanto ka samu ruwanka ka zuba kaɗan, za ka zuba kamar rabin kofi, sai ka ɗauko wancan kanumfari da ka jiƙa, sai ka tace, sai ka zuba shi a cikin wannan ruwan. Sai ka ɗauko tsamiyar can ka mummurje ta ita ma a tace, sai ka zuba ta a cikin wannan ruwan. Waccan albasa da aka jajjaga ta aka matsa ruwan, sai a ɗauko a zuba shi a nan. Lemun tsami shine mataki na ƙarshe, sai a ɗauko ƙwara ɗaya ƙarami a yanka, sai a matse shi a cikin wannan ruwa. Malamai suka ce insha Allahu kowace irin tashin zuciya ce, kai wannan tsawon kwana 3, idan bata daina ba tsawon kwana 7. To har in kai kwana 7 kana yin wannan haɗin da na faɗa, tashin zuciyarka bai daina ba, to maza maza ka garzayo ko ka kira mu, ko kuma idan kana da wasu masu magani kusa da kai sai ka tuntuɓe su. Muna fata Allah ya ba da ikon gwadawa. Gwadawa muke so a yi, shi yasa muke bayarwa. Kuma idan ka gwada ka gani yayi, kai ma ka gaya ma wasu al'umma annabi su ma su gwada, domin a haɗu da kai a cikin ladan. Allah ya sa mu dace.